Wata sabuwa, wata sabuwa, Allahu Akbar. An kama wata babban mota trailer da mutane daga cikin ƙasashenmu na AES. Burkina Faso ta kama wata babban mota. An shigo da mutane kala-kala, daban-daban, iri-iri. Wannan mota ita ce wadda aka kama ta shigo da mutane cikin frontier, ta shigo da mutane, aka ce daga Cote d'Ivoire ta shigo cikin Burkina Faso. Da mutane wanda ana ganin cewar mutane wanda ba a yarda da su ba, ana zaton cewar 'yan ta'adda ne wannan mutane. Mutane ne kala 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 kala, farfaru da barbaku. Wannan mutane me za su yi a Burkina Faso? Yaya aka shigo da su ta fraud? Burkina Faso ta kai matsayin da yanzu in za a shigo da mutane sai a shigo da su ta fraud ne, in dai ba 'yan ta'adda ba ne ba. To wannan mutane ba mutane ne masu gaskiya ba, ba mutanen ƙwarai ba ne, tunda ba neman kuɗi suka shigo ba. Duk abin da suka shigo a fraud ne suka shigo. Wannan fraud, wa'annan mutane da ka gansu ka tabbatar da cewa miyagun mutane ne. Mali, Burkina Faso da Niger, France, America da ƙungiyar Turai, Union Europeans, sun rantse sun maya sai sun kawo ƙarshen mulkin sojoji a Afirka, ko mun so ko ba mu so ba. Tun daga lokacin da aka yi juyin mulki a Burkina Faso, aka yi a Mali, aka yi a Niger, Europeans sun ɗauki alkawali, sun sha alwashi ai yanda za a yi a kawo ƙarshen Ibrahim Traore. Shine uwa ba da mama game da wannan tafiya da ake yi. Jagoran 'yan Afirka, jagoran matasa, yana son ya sa a yi musu revolution a Afirka, a rabu da su, a rabu da harkokin da suke yi, a kubce daga hannunsu don a sami inci. France ta ƙara wannan magana, ta ce wai Burkina Faso, abubuwan da ake gayi Ibrahim Traore na yi a duniya ya ɗauki hankalin duniya, ya sa duniya duk ana magana Ibrahim Traore, wai farfaganda ne ake yi. Ta biya Deutsche Welle, ta biya BBC kuɗi, ta ɗauki gidajen jaridu ta sa su ɗaya da wannan abu, wai farfaganda ne ake yi, cewar wannan abubuwan da Burkina Faso yake yi shi Traore ba gaskiya ba ne, duk farfaganda ne ake yi don a ɗaga sunansa, a ce yana aiki, a ce kaza, don a ɗaga mulkin soja, don a taimake sa, don a kawo mai farin jini da soyayya al'umma. Menene maganar? Tafiyar da Ibrahim Traore yake yi da IAS suka kirkiro Mali, Burkina Faso, Niger, tafiya ce mai tsawon zango, mai dogon nisa. Insha Allahu muna addu'a Allah ya ba mai rabo sa'a. France ta ratsi ta maya sai ta kashe wa'annan sojoji ko kuma su yi mata biyayya. Duk wanda kuka ga Faransa ta bari, to ya sabka daga hanya ta mulkin soja ta revolution. In har kana bisa wannan hanya, ka'ida wallahi Faransa sai ta ɗauki ranka. Amma mu mun san ranka yana ga hannun Allah. Duk wanda Allah ya sa aka ɗauki ransa, to Allah ne ya ɗauki ransa. Mun tawakkali da Allah, mun yarda da Allah ne ya kawo ƙarshen sa. Jama'a, mai tuni da Ibrahim Traore, Thomas Sankara ne ya gai wasu abubuwa, ya ce dole ne fa su sani akan ƙasarsu da arzikin ƙasarsu, su ne za su kawo ma ƙasarsu ci gaba, su ne za su arzita ƙasarsu, ba wani zai kawo masu ci gaba ba. Shekaru 42 Muammar Gaddafi ya yana mulkin soja. Europeans da America da France ba su daina bibiyarsa ba, suna mai gazagon ƙasa da cewar sai sun kashe shi, har sai da suka kawo ƙarshen shi. Kowane ne kai a Afirka ka ce za ka yi mulki na revolution, ko kaki ko ka so ka sani, Turawa sai sun kawo ƙarshen mulkin ka. In za ku yi aikin da za ku yi, ku je ku yi aikin da za ku yi, sojoji. Haka Ibrahim Traore ya ce kowa je ya yi abin da za ya kayan lokacin sabkarsa daga mulki ya yi, ko ma dai Allah ya sauke ka, ko kuma dai mutuwa ta zo ta ɗauke ka. Turawa ba za su barin bibiyar ku ba, ba za su barin nuhukku da shari ba ko su kashe ku sojoji, sai lokacin da kuka dawo kuka musu biyayya. Shekaru 30 Idris Deby sai yana ma Turawa biyayya. Ran da ya ce zai juya musu baya, sun kashe shi. Ba wani mutum ɗan gaban goshin Turawa sai wanda yake musu biyayya. Muna ba ku shawara 'yan CNSP, abinda Traore ya gayi shine gaskiya. Ba ta yiwuwa mu fi mutane arziki su fi mu jin daɗi. Ku je ku tuno arziki, ku fidda mutanenku daga yunwa, daga talauci kafin lokacin ku yayi, ko kuma ku dawo kuma Turawa biyayya. Ka'ida ɗayan biyu sai an yi guda: ko ku musu biyayya ku zamna lafiya ku da su, ko kuma ku tono arziki kafin lokacin da za su kashe ku yayi, don tabbas sai sun kashe ku.
Wannan shine magana. Allah samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ga an turo saƙonni na wani bawan Allah a cikin group group. Ina ganin a cikin ƙauyuka ne daga cikin ƙauyukan Madawa cikin jihar Tawa, departamentin Madawa. Sun samu matsala da Eaux et Forêts, ya je ya sare uwayen gawuna guda biyu a cikin gonarsa. Wannan ya amince da kuskuren da ya yi, hatta kai an kira hakiminsa, an zo an zauna da hakiminsa, an yi mai tarar kuɗi jika 300. Ya sayar da ragonsa na layya, ya ramci kuɗi jika 75, ya haɗa ya ba da kuɗi jika 150, kuma jika 150 kin da ta rage an ba shi sati 2 ya nemo ta ya kawo. Bai da wata mahita wanda zai biya wa'annan jika 150 kin, dole sai dai ya je ya sa gona a kasuwa yau, in an samu mai sai zai sayar da gonar da ya sare gawuna a cikinta. Yanzu ita ya sa kasuwa zai sayar domin ya biya Eaux et Forêts tara. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Mu tuna duk abin da muka shuka akwai ranar da za mu girbe shi a gaban Allah. Wannan ku shugabanni ne, shugabanninmu ne, hukumomi ne, kuma dokar ƙasa ba dokar Allah ba ce. Ka iya ganewa, ka sanya tausayi da rahama a cikin zuciyarka. Ranar da Allah kake so kai ma Allah ya maka rahama, in ka je gaban Allah, Allah ya ma rahama. Yanzu gonar da ake tamaka an mai hukunci a kanta ya kashe bishiya, to zai sayar da ita. Watakila yana da wata, watakila baya da wata. Kai dai kai da ka mai taron, to ta dalilin ka ne kila zai rasa komi na rayuwarsa. Ya ce abu na farko da ya fara fada a cikin shi a rayuwar shi, bai taɓa shekarar da bai yanka dabba ya layya ba. Amma bana wannan abun gashi ya faru da shi tun yanzu. Ya rasa dabban layya shi. Wata rahama ce ka hana shi. Shi a wajen Allah mai rahama ne, Allah zai iya bashi ladan wannan abu. Amma ka tuna idan da ka tausaya masa, ka sauƙaƙa wannan abun, abun bai kai ga ya sayar da gonar da yake da ita ba, kila da Allah zai maka rahama akan aikinka. Akwai ranar haɗuwa da Ubangiji fa, duk abin da ka samu gunta ko ka tausaya a cikinsa, duk dokar da ba dokar Allah ba ce, to ka iya gane cewa akwai rahama, akwai sassauci a ciki. Amma idan Allah ya ce haka ne, to kawai haka ne. To hasali ma Allah da kansa mu ne masa sako, mu bayunsa ne, mu saba wa Allah, a kuma Allah sai ya muna jin ƙai, muna rahama, kuma akwai gafaran. Idan da in mun saba wa Allah ba a gafartawa, wallahi da kai baka kai wannan matakin da kake ba. Na har ka ga daman da za ka yi wani ɗan adam hukunci. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu dinga dubawa, mu dinga tausaya, mu dinga haƙuri. Jama'a, ku ji tsoron Allah, al'umman da kuke yankin Mada, waɗanda Allah ya rufa ma asiri, kuke da arziki, Allah ya muku buɗi. Ku je ku nemi tarihin wannan bawan Allah inda yake, ku taimaka masa. Ku je ku bashi gudunmawa, ku bashi ɗauki domin kada halinsa ya tsunduma cikin sayar da gonan nan. Muna roƙonku a matsayinku na mutane masu rahama, al'umma masu albarka, jama'a Gobir, Adar, ku taimaka ma wannan bawan Allah, ku taimake shi kada ya sayar da wannan gonar. Domin wannan shi kanshi wannan Eaux et Forêts kin mummunan tarihi ne wanda a Nijar ban taɓa jin shi ba, wannan shine na farko da zan shi. A ce mutum ya kashe bishiya cikin gonar da ya kashe bishiya ta dalilin ka kai mai tara har ta kai lokacin da ita wannan gonar zai sayar da ita. Zan ba ku wani abu wanda da dama ba su sani ba. Tun da na tashi a kurciyata a gonakinmu, mu a yankunan mu ba ma kashe gawo. Tun yana ɗan ƙarami muka yi raunon shi. Wallahi baka bani bashin rantsuwa ba. Ni dai na san a gonar mu yanzu kana iya samun sama da gindin gawo 50 a cikin gona. Sama manya ba ƙananu ba. Kuma duk shekara gashi yanzu mahaifinmu yanzu ya je a tsohon sa ma yanzu ya je ya sassaƙe waɗannan gawunan ya gyara su. Tun muna noma muna ƴan ƙananan yara, muna da shekaru 7, shekaru 8, ake gaya mana in mun ga gawo yana ɗan ƙarami za mu kewaye shi a cikin gona. Ba ma kashe gawo. Komi ƙanƙantarsa za mu kewaye shi tun yana ɗan mitsitsi in ya hito, har ya zama uwar gawo ya girma. Amma yanzu in ka tayi, na tabbatar yanzu in ka je cikin gonar mu share ƙaya ɗaya ya ishe ka lalura. Buzaye da Fulani su share su zubar muna ƙaya a cikin gonaki. Dukkan mu yi haƙuri muna gani. Kuma Eaux et Forêts suna ina ake kashe wannan gawuna ana zubar da su. Amma wallahi idan buzu ya sare gawo, ya zubo da ƙaya ƙasa, ka zo gona ka kai shara, ka sassaƙo waɗannan itacen ka azo bisa amalanke, sai Eaux et Forêts ya tare ke ce zai ma tara. Shi ya san har ga Allah, wallahi in ka ce shi rance da Alkur'ani kai ka sare iccen nan ka zubo bai ranciya. Ya san mutanen mu, mu dai a arewa baka samu mutum da zai hau uwar gawo ya dinga kintumo ɗanyen irahu dan ya zo ya icce ya kawo icce gidan shi, ƙarya ne. Ya sani har ga Allah ya sani, amma kuma zai tare kai ci mutunci kai maka yadda ya ga dama. To wallahi ku ji tsoron Allah, ku tuna ranar da Allah zai tambaye ku. Ni gawo gani nan, ni ban san adadin gawon da na kewaye a cikin gonar mu ba. Ni na muka raya su suka zama gawuna, amma kuma sai a ce a ci mutuncin mu akan waɗannan itatuwan da mu muka raya muka gina su. To muna kira ga Eaux et Forêts su sani cewa mu mun hisu kishin ice. Manomi ya fi ka sanin darajar ice, shi yake kewaye shi ya rayu haka gane shi. Domin in bai so ba iccen ba zai taɓa ginuwa ba a cikin gonar, balle haka zo ka ce kai za ka yi mutum tara akan shi, wallahi baka isa ba.
Tunda in nayi niyya, wallahi ice ba zai rayu a gona ta ba, wallahi ba zai rayu ba, kuma babu wanda ya isa ya san cewa ni na hana su rayuwa. Tunda da na gane shi sai in kashe shi, tun yana ƙarami yana cikin ƙasa in hana shi. In ya toho in sa masari in tone cikin ƙasa in sare sa in ya mutu, ba abin da za a yi. Ya za ka yi da ni? Tunda baka gan shi ya girma ba balle ka ce ni na kashe shi. Baka zo ka shuka ba balle ka ce na kashe. A hitowa na yi na kashe tuciya a cikin ƙasa. Ya kamata ku iya ganewa al'umma da kuke gani kuna mulkan su ne, amma yau da gobe sai Allah. Ka iya ganewa mulkin da kake saman shi kujera ce, za ka sauka kuma wani ya hau. Kuma za ka dawo ka sa horar hula, in dai baka mutu ba za ka sa riga irin ta talaka wadda yake sanye da ita, wadda ba ta kaki bace, kuma in ya ga dama ya faɗa ma abin da ya ga dama. Don ku mu gyara, mu dinga tausaya ma al'umma. Idan muka ga mutum ya shiga wani hali, yayi laifi, kowa ɗan adam da kake gani 100% kowa mai kuskure ne, babu wanda baya kuskure, kowa ka gani. Kai ma akan aikin ka kana yin kuskuren da wallahi ya kamata a kore ka aiki, amma sai a ɗaga ma kafa. Me yasa ba za ku ɗaga ma al'umma kafa ba? To wallahi mu ji tsoron Allah, mu dinga tausaya ma al'umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah jikan wanda suka rasu, Allah gafarta musu. An kai wani mummunan hari wanda aka kashe sojoji har da ɗan gidan wani babban ɗan gwagwarmaya na neman mulki a lokacin baya. Wannan shine ɗan gidan Mummuni Zarmakwai. Soja ne shi ma daga cikin sojoji. Kwanan nan wanda aka kai hari shi ma ya kwanta dama, Allah ya amshi ransa. Wanda bai san Mummuni Zarmakwai ba shine wa'anda tun lokacin buɗe parti-parti da aka zo buɗe parti, aka buɗe MNSD, ya ware ya ce shi bai yarda da MNSD ba, bai goyon bayan a ta MNSD, ya buɗe parti nasa daban. Ya yi gwagwarmaya akan neman mulki a Nijar, akan kuma ƙiyayya da mulkin Tanja lokacin da Baba Tanja ya so ya yi tazarci tun daga premier mandat har zuwa tazarci, da shi da Baba Tanja babu shiri, musamman lokacin tazarci. Lokacin nan ne Mummuni Zarmakwai ya nuna babban adawa shi da ƙiyayya da mulki, ba a ja da ikon Allah. Kwatsam ana cikin wannan adawa, suna daga cikin wata sun yi wani tafiya, wata hitawa ta zuwa za a tafiya a yi wani zama na ƙiyayya da wannan mulkin na mulkin Baba Tanja tazarce da ya ce za yi. Mummuni Zarmakwai shi ma Allah ya kwanta dama, Allah ya kwantar da shi, ya ɗebe ransa. Daga lokacin nan tafiya ta lalace. Yanzu kwatsam ɗansa daga cikin ɗiyanzu yana cikin aikin soja, shi ma Allah ya amshi ransa. Babban ƙalubalen da muke da a Nijar shine sojoji namu. Yau za mu yi ta ta ƙare, ranar wanka ba a boyan cibi. Ba mu da sojoji wa'anda suke da kishin zuciya da zuciya ta neman inci wanda za su hidda mu daga mulkin mallaka, daga mulkin Turawan yamma. Wallahi tallahi duka sun mutu. Duk sojan da kuka ga ya zo ya ce muku zai nemo muku inci, to akwai hanyoyi da yawa da yake bi wanda duniya za ta gayin shi ta ce lalle wanka gaskiya ne, ya zo neman inci. Idan kuka ga sojin ku ya zo ya biyo hanya, duniya ba ta hito da kanta ta bace ba lalle ya zo neman inci, to ku tabbatar da cewar ku ne kuke ganin ya zo neman inci. Ku kuka yarda cewa ya zo neman inci, duniya ba ta yarda cewa ya zo neman inci ba, to ba inci ya zo nema ba. Ibrahim Traoré, duniya da kanta ta fito ta ce revolution ne shi, ya zo neman inci. Tafiya AES, Traoré ne kawai Turawa suka ce ya zo neman inci, amma banda Traoré ba wani soji na Mali ko na Burkina ko na Niger wanda Turawa suka ce ya zo neman inci. Kawai sun ce a bar shi da ya yi tafiyar da yake so. Wannan shine babban rashin da muka yi a Niger. Mutane wanda za su zo su yi zuciya da zuciya guda da manufa ta ƙwarai ta neman inci don a fidda Niger daga yunwa da talauci, su muka rasa a Niger. Kullum Niger, sojojinmu na ƙasa na Niger, sojoji ne wanda ko da sun ɗauko niyya ta neman inci, sai Turawa sun dawo sun nuna masa yatsa, sun sabka daga wannan hanya, sun dawo da su da Turawa an gyara, an yi tafiya, don an yi ta ba jiya ba yau ba. Seyni Kountché haka ya ce zai ma Niger. Mun zo neman inci, mun zo mu kwato incinmu daga hannun France. Bayan ya sabke Diori Hamani, ya zo yama Faransa signing, ya sa hannu, uranium na Niger, duk arzikin Niger na Faransa ne, ya ba su izini, suke da izini, suke da ruwa da tsaki, sai abin da suka ga dama da za su. Har zuwa yanzu wannan tafiya muna akanta. To yanzu ma kaka take.
An kashe Bara Mai Nasara, bai yi wannan aiki ba. An kashe Baba Tanja. Yanzu waɗanda suka zo su ma dai suna nan suna ƙoƙarin su gyara da su da Turawan. Allah ka cece mu, Allah ka fitar da mu. Magana gaskiya a yi ta da wando. Duk wanda ya zo neman muku inci dole zai faɗi irin abubuwan da Traore ya faɗa. Dole ne arzikin da ake da ba za a jira Turawa ba sai lokacin da suka ga dama a tono wannan arzikin. Za a je a tono shi ne don a yi ma ƙasa aiki. Ibrahim Traore ya ce ba ga 'yan ƙasa za mu dinga ansar dukiya ba don mu gina ƙasa. A'a, za mu tono arzikin da ke gare mu ne, 'yan ƙasa su sa gudunmuwarsu abin da suke da don mu ciyar da ƙasar mu gaba, mu rabu da yunwa da talauci. Niger muna da arzikin uranium da zinariya da man fetur da charbon da arzikin girman ƙasa da ruwan sha, amma talauci da yunwa ba za su kare ba. Traore ya ce dole ne duk ƙasar da muka fi arziki sai mun fita jin daɗi, amma Niger duk ƙasar da muka fi arziki sai ta fi mu jin daɗi. Yunwa da talauci ba za su kare a Niger ba. Ku tashi ku nemi inci 'yan Niger in kuna da niyyar neman inci. Ku kira shugabannin da suka ce sun zo neman inci su gaya muku hanyoyin da ake neman inci. Hanyoyin wadaha ga hili suke, duniya kowa ya san su. Sun bi wannan hanya, su bi hanya don su samu muku inci. In ba za su bi wannan hanya ba, su ci gaba da bin hanyar su ta Turawa, ku yi ta zama cikin yunwa da talaucin ku. Niger ƙasa ce wadda shekaru 60 ake zamna cikin yunwa da talauci. Matasan ƙasar kaso 40% duka ba zamna suke ba, suna ƙasashen waje, ba ƙasar suke zamna ba. Kuma ita ce ƙasa ta farko a duk duniya wadda ta fi kowa matasa, arzikin matasa. Arzikin ƙasar ba ya ma 'yan ƙasa amfanin komi, ba ya ma ƙasa amfanin komi, ba ya ma kowa amfanin komi. An rasa kuma wanda za su tono wannan arziki don a hidda mutane daga yunwa da talauci. 'Yan uwa, mu ƙara tashi zai tsaya ga yadda addu'a, Ubangiji Allah ba mu mazaje na ƙwarai na gaskiya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.